Jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Kasuwa Gidan Hada-Hada. Shirin Kasuwa Gidan Hada-Hada shiri ne wanda SDB Hausa TV Najeriya ke gudanarwa domin tattaunawa da wasu wayanda suke gudanar da harkar kiwo, siye da siyarwa na dabbobi. Masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanka da kuma matsayi.
Yauwa, suna na Yaroro. Yaroro Kwalli.
Na'am, to menene matsayinka a wannan kasuwa?
Na wannan kasuwa ta dabbobi da muke kasa duk shekara. Muke yin ta sau ɗaya, idan aka gama cin ta sai kuma wata shekara.
Na'am. To wannan kasuwa za ta kai kamar shekara nawa kuna gudanar da wannan kasuwanci a ciki?
Wannan Akalla ba a ƙasar ba ta kai shekara sama da 20 ana cin ta. Tun muna yi a bakin SAS. Kuma yanzu SAS an zo ana ta fenti ana gyara. To shine sai muka nemi alfarma wannan shekara kafin a gama gyaran inda muke yi, shine yanzu muka zo muka kafa su a nan kan hanya.
Na'am, to ya yanayin farashin kayan kasuwar taku, duba da yadda muka ga ga shanu nan, ga raƙuma, ga raguna, ga su duk abubuwan tabarkalla duk a ƙoshe lafiyayyu?
To alhamdulillah, shanu ma ga su nan muna da arha, dan zan iya ce maka kasuwar mu ta fita kowa arha a Kano. In dai sa ne ko rago.
Duk kasuwannin Kano wannan kasuwa.
Don wani shanun da ka gan su nan duk an sai da su, masu ne suka nemi alfarma aka ajiye musu zuwa sai ran sallah za su ɗauka. An sako da kaɗi.
Na'am, to kuma raguna kuma fa?
Raguna ma ga su nan har da na 70,000, 100,000 duk ga su nan.
Har da na 70.
Har da na 70.
To wane kira kuke da masu ƙananan ƙarfi, duba da yadda kuɗi ya ɗan ƙaranci a hannun mutane, kuma ana kiran dabbobi ma sun yi tsada, to kuma gashi a nan har ka ce da ragon 70?
A mu alhamdulillah akwai ragon 70.
To wane kira za ku yi ga al'umma?
Kuma shekararre ya isa layya.
Wane kira za ku yi ga al'umma?
Za mu kira su da su zo su duba. Su hanzarta, kowa ya tankaɗo ya zo ya duba. Za mu ba mu araha daidai yadda ya kamata domin ya siya.
Duba da yadda abubuwa suke ta kasancewa, gashi raguna, shanu, dabbobi a wannan kasuwa da ke Kwalli, titin gidan sarki kenan. Ko akwai wani ɗan abu da za ku bayar wanda za a iya tuntuɓa ku, ko da number waya wanda za a iya kira in mutum yana da buƙata na wa'annan dabbobi?
Akwai lambar waya.
To masu kallon mu da sauraron mu suna tare da kai.
Akwai lambar waya 080 69 48 67 28, 08069486728.
Na'am. To akwai wani tallafi da kuka taɓa samu da gwamnatin jiha ko ta tarayya, duba da yadda duk matasa ne a cikin kasuwar suke gudanar da wannan harka?
Eh to gaskiya wani ɗan siyasa mun bai taɓa mana wani tallafi ba. Hasali wasu daga cikinmu kuɗaɗe suke zuwa su nemi aro, a ba su aron jari su siyar, in sallah ta wuce su je su maiwa da mutane kuɗinsu su cire abin da suka samu.
Ba kuma a samun matsala?
Ba wata matsala, mu ba wata rigima, mu ko uwa ka ba taɓa ciwa a
To wani kira za ku yi ga gwamnatin jihar Kano ko kuma ta shugaban karamar hukuma ko ɗan majalisa?
To muna roƙon gwamnatin jihar Kano, gwamnatin Abba Kabir Yusuf mai albarka da kuma ciyaman Salim, kamar sanda za a yi taro a Indo, ai Salim ya wuce tana har ya sa mana albarka. Muna kira da Allah da ta zo ta tallafa mana, ko guri ma ta samun mana mu mai da gurin permanent, ba wai sai shekara shekara ba, ya zama permanent ana sai da dabbobin. Wannan gwamnati mai albarka.
To masha To masha Allah. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kun ji tattaunawar mu da shugaban kasuwar Kwalli wanda ake sai da dabbobi, raguna, shanu da dai sauransu.